Takarda wannan ba ta buɗuwa. Takarda.
Yana ɗaya daga cikin siffofin da ake duba wajen shugaban da ya cancanta al'umma su zaɓa shine kasancewar wannan shugaban yana da ƙarfi, yana da wadatacciyar lafiya, kasancewarsa mutum ne mai son al'umma, mutum ne da yake da tarihin hidimtawa al'umma. Haka ilimi da ƙwarewa akan shugabanci yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake duba wajen zaɓar shugaba na gari. Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa yana daga cikin mutanen da suke da tarihin jajircewa a wannan ƙasar wajen taimakon talakawa, ciyar da miskinai, gina masallatai, har ma daga cikin soyayyarsa ga addini ya aurar da yarsa ga wani daga cikin malaman makarantar Islamiyya, kamar yadda Sheikh Nura Yar'Adua jihar Katsina ya bayyana ainihin wato ko hakan a cikin jawabin da zan sanya muku a yanzu.
Takarda wannan ba ta buɗuwa. Takarda tana mai wahalar buɗe. Takarda wannan ba ta buɗuwa. Takarda tana mai wahalar buɗewa. Ya za a kawo wani motion ya karanta shi, ya bi shi, ya endorsing, ya sa hannu? Ina lahiya? Ya za a yi tsayuwa wurin taro ya yi bayanin haƙƙin 'yan ƙasa? Ya za a yi kelaya gari-gari ya duba aikin da ya ba da? Ya za a yi bi cikin dare ya duba aikin da ake a Najeriya, inda ba a yi ba ya buɗe wuta? Ina lahiya? Sannan suwa ke kele da shi? Amma kowa na gani ɗayan ɗan takarar da muke gani ya hishe cancanta, ya in ka auna su ya fi cancanta. Ƙungiyar Izala da ƙungiyar Musulmi da yawa sun ci gaje shi, ya gina masallatai, ya ayyuka da yawa a Najeriya na alkhairi. Babban abin da malam ya faɗa yanzu, ɗaya daga cikin malamai almajirai ustazai ahalus sunna, Malam Jamilu Sadis, yana almajirin shi amma ya bashi ɗiya shi ta aure. Duk cikinsu wa zai iya ba almajiri ɗaya? Kuna gani duk masu kuɗin nan ‘ya'yansu ma suna ba manyan masu kuɗi ne, ba su ba kowa he nasu. To shi ko ya ba ɗan uwan mu almajiri, sannan ya gina masallatai da yawa, kuma yanzu haka yana da kamfanoni waɗanda mutum ya fi 100,000 da suke aiki ƙarƙashin shi, yake biyan su albashi duk watan duniya, kuma a arewa ne. Sannan kowa na gani ilimi ya yi wancan, lahiya ya yi wannan, kusanci da arewa da kishin arewa ya yi wancan. Sannan plan a ƙasa na shirin al'amuran tunkarar tsaro, muna da bayanai da ya samu cewa tuni har ya gama planning na yadda zai maganin tsaro da izinin Allah. Yana da plan a ƙasa, ya gama komi. In Allah ya bashi wannan nasara zai mana maganin tsaro. Kuna gani shi wannan ma deputy ma sai ji aka hidda shi. Deputy ma ba a hidda shi ba, babu plan ƙasa. Deputin ma da zai kama mai aiki sai jiya ya zaɓe shi. Ko kuna gane yare na? Kuna fahimta ta jama'a? Deputin ma sai jiya, saboda babu plan. To haka za a zo a ci yadda aka yi waccan gwamnatin wata 6 ba ministoci. Mutum ya hito siyasa wai bai shirya ma plan na tsarin komi na mulkin ba, yadda ana ci kundin kawai zai hito a baje, dama mun gama plan. A'a, wallahi ba komi ƙasa. Sai an gama ci za su yi watanni ana ta mitin wa za a ba ministan kaza, babu tsari ƙasa. Shi sa aikin bai tahiya. Da haka mu zaɓi wanda muke ganin cewa yana kishin arewa, yana da ilimi, yana da lahiya, yana da kishi. Kuma ku lura shi ne wanda Obasanjo ya fi yaƙa. Ya san kowaye. Kuma an bayyana cewa shi ya mulki tare da Obasanjo, ya mai mataimaki, ya san sirrin Obasanjo, ya san sirrin Najeriya, ya san abin da Obasanjo ya ma kudu ya danna arewa, ya san sirrin. Duk ran da ya hau, duk zai gyara al'amuran, zai gyara mana arewa da izinin Allah. Da haka muna kira gare ku, ka ku tsoron kowa ko nauyin kowa, ku yi abin da addini da al'umma zai amfana. Wannan magana gaskiya ce muke gaya muku, wanda ya ji ba daɗi ko ya ji da daɗi, mun gaya muku gaskiya ne, shine adalci. Mun hita iya abin da ya bayyana gare mu, Atiku Abubakar na hito ƙarara. Atiku Abubakar ya fi cancanta, ya fi lahiya, ya fi ilimi, ya fi addini hidima, ya fi exposure, yana da plan, yana da kishin arewa, yana da ilimi da tsari a hannu. Ku yi Atiku Abubakar, ya fi cancanta in Allah ya yarda. Allah ta'ala ya shiryar da mu, Allah ta'ala ya samu dace. Kuma lokaci zai zo muna nan muna bibiya, duk inda nasiha ta zo za mu ga mu gaskiya, wanda ya biya bi, wanda bai ba mun hita. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, shikenan. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Za mu iya nemawa kanmu mafita a matsayinmu na 'yan ƙasa ta hanyar duba wanda ya dace mu zaɓa. Kowa riga ya san cewa a ƙasar mu Najeriya yanayin da muke ciki a yanzu wata matsala ce wacce muke ganin an kitsa ta tun shekaru da dama. Lokaci yayi da ya kamata mu tsaya da ƙafafuwanmu a gaban akwatin zaɓe domin tseratar da yankinmu da al'ummarmu daga wannan mugun halin da muke ciki. Sai dai waye zai jagorance mu wajen yin wannan muhimmin aiki? Ina ba da shawara ga 'yan ƙasar mu Najeriya, ina ba da shawara ga dukkan al'ummar arewacin Najeriya da kada mu kuskura mu zaɓi mutumin da muke da kokonto a kansa ko ɗan ƙanƙane ne game da rashin kishin arewacin Najeriya saboda ba yankinsa ba ne ko dai saboda wasu dalilai. Sheikh Ja'far Mahmud Adam a wani wa'azi da ya a baya ya taɓa faɗin matsalolin da wato Bola Ahmed Tinubu ya bawa arewacin Najeriya a lokacin da yake gwamnan Lagos. Mun sanya muku wannan jawabi na Sheikh Ja'far Mahmud Adam a wani shiri na musamman da muka gabatar muku a baya, amma babu laifi mu gutsuro iya gabar da ya magana akan Bola Ahmed Tinubu mun sanya muku.
Mutum na gaba na shida kenan, na bakwai, gwamnan jihar Lagos Mr. Bola Tinubu, shi ya kirawo shugabannin OPC ɗin nan da sarkin Hausawa da sarkin Inyamurai da 'yan sanda a zo a yi taron sulhu kar a zubar da jini. Kowa ya sa hannu tsakanin 'yan sanda da shugabannin Hausawa da shugabannin Inyamurai. Shugaban OPC ya ce ba zai sanya hannu akan takardar zaman lafiya ba, kuma aka bar shi ya fita ya tafiyarsa, gwamnan jihar Lagos. Kuma bincike ya nuna su suke saiwa 'yan OPC ɗin makamai, su suke ba su adduna da bindigogi, su suke sponsorin ɗinsu da kuɗi don su yi dukkan ta'addancin da suke yi.
To fa 'yan uwa masu kallo, waɗannan 'yan siyasar za mu iya cewa gabaki ɗayansu kusan 'yan siyasar mana Najeriya idan ka tattara mutum 90 daga cikinsu, in ka cire 10 daga ciki ma iya cewa kaso 90 ɗin nan babu wanda za ka iya masa cikakke shaida ta ƙwarai. Sai dai hakan ba zai hana a zaɓi wani daga cikinsu da ya fi sassauci a zaɓa ba. Idan muka duba Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa, yana ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya waɗanda suke da tarihi mai kyau a ƙasar mu Najeriya, duk da kasancewar an bi hanyoyi da yawa don a ga an ɓata masa suna, amma kuma in ka bibiyi tarihin rayuwarsa zaka je ka tarar yanda halayensa suke a hakika ba daidai yake da abin da ake ji na ƙaryayyaki a harsunan mutane ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaba mana shugaba na gari wanda zai kishin al'ummar mu, wanda zai tsaya tsayin daka dan ya ga ya kuɓutar da al'ummar mu daga halin da take ciki na tozarta da wulakanci. Domin kuwa al'ummar arewacin Najeriya ba su da ta cewa a yanzu sama da su ce ya Ubangiji Allah ka zaba mana shugaba na gari, sannan su bi sababi ta hanyar zaɓen wanda suka fi kyautatawa zato.